One Arewa TV.
Tashar ku.
A nan kuma wata ɗauka da aka yi a cikin shirin Labari na satin da ya gabata ya taɓa zuciyar al'umma shine ganin yadda Sadiq Sani Sadiq ya ci kwalar wani dattijan malami game da tsinke shi da mari bayan ya faɗa masa saƙon mutuwar ahalinsa. Lamarin da wasu ke ganin yanzu fa an bar layin wasa, inda wani malami a ƙasar Ghana ya yi tsokaci a kai, wanda a cewarsa hakan wulaƙanta malinta ne.
Wato wannan takaitaccen saƙo ne na gaggawa zuwa ga daraktan fim ɗin Labari na, aka cewa sunansa Aminu Saira. Idan za ku yi fim, ku je can ku yi fim ɗinku. Aka ce wai wasu kwatanta cewa malami ne, sunansa Malam Kabiru. Wai yana sanar da shi labarin mutuwan ne, sai ya dalla wa malamin mari, ya kama kwalan malamin, ya shaƙi malamin. To wallahi yan uwa, wannan mummunar saƙo suke so su isar, su nuna malanta ba komai ba ne, malami ba kowa ba ne.
To Allah ya sa a gyara. Shi ko Shek
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.